فهدى. أحمده سبحانه ربي وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى، ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin, 15 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, shekara 1447, wanda ya dace da 3 ga watan Turawa, watan 5, shekara 2026 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharr al-Ghifari, da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Hadal Habib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya muhibbu, rubutawar Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya masa rahama. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, wannan littafi yana bayani ne akan tarihi da kuma sira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manufa a cikin karanta shi, yin koyi da kuma sanin waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai ba mu dama a matsayinmu na musulmi mu yi ƙoƙarin ɗabbaka abin da muka koya a cikin tarihin rayuwarsa a zamantakewarmu da iyalinmu, a kasuwancinmu, a mu'amala da sauran al'umma, wajen ƙoƙarin yin abin da ya dace, riƙe gaskiya, kamantawa, riƙo da abin da yake daidai, cika alƙawali, riƙe amana, da nisantar ƙarya da sauransu. To yau insha Allahu ta'ala za mu tashi shafi na 432. Abinda za mu karanta a yau yana da alaƙa ne da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hulɗatayya da mu'amala tsakanin shi da sahabbansa, tsakaninsa da muminai, wanda yakan yi raha da 42. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi raha, yakan yi wato wasa, yakan yi zolaya tsakaninsa da sahabbansa, tsakaninsa da matayensa. Kuma a yau shine abin da za mu karanta. Malam ya ce, Almizahul Muhammadi, yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yin wasa ko raha da zolaya da shi da sahabbansa da sauran al'ummar musulmi da kuma iyalinsa. Innal mizaha kal muda'abati wal mula'aba. Kalmar almizah kamar almula'aba ne da kuma almuda'aba, wal hazal da kuma alhazal, wanda almuda'aba da almula'aba na nufin wasa. Alhazal shi ma yana nufin kamar abin da za ka faɗe shi, amma kana nufin kamar da wasa kake. Huwa alladhi huwa khilaful jidd, wanda shi alhazal sabanin aljiddu ne. Abinda aka faɗe shi da nufin kamar raha ko wasa, to yana iya shan bamban da haƙiƙanin al'amari. In banda a cikin abubuwa guda uku, wanda daga cikinsu akwai sakin aure, shi ba a wasa a ciki.
Idan mutum ya ce ya saki matarsa, ko da da wasa yake yi, ta saku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa uku, thalathatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna hazlun. Abubuwa guda uku gaskensu gaske ne, wasansu ma gaske ne. To amma a nan alhazal yana nufin wato kishiyar abin da ake nufi haƙiƙanin eh haka ake nufi. Yuqalu, akan ce hazala fi qawlihi aw fi'li aw mazaha aw da'aba. Larabawa sukan ce hazala fi qawlihi, yayi wasa ko yayi wargi a cikin maganansa ko aikinsa, aw mazaha, ko kuma yayi raha, aw da'aba, ko kuma dai yayi wasa. Alkullu bi ma'ana wahid, wanda dukkaninsu ma'anarsu ɗaya. Wasu'al, to ga wata tambaya da kowane musulmi zai iya yi. Hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala jalali qadarihi wa sumuwi makanatihi wa inshigali balihi bi mahamir risala wa a'ba'il qiyada wa hidayatin nas yamzah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shin ya kasance duk da matsayinsa, ala jalali qadarihi, matsayin manzon Allah, wa sumuwi makanatihi, da kuma girmansa da darajarsa, wa shigali balihi bi mahamir risala, da yadda ya shagaltu dangane da lamarin isar da manzanci da shiryar da mutane, wa aba'il qiyada, da kuma jagoranci na wannan al'umma, wa hidayatin nas, da kuma shiryar da mutane zuwa ga abin da yake daidai, yamzah, kuma a ce yana zolaya, a ce yana iya yin wasa a cikin magana? Tambaya ce. Aljawab, amsa, na'am. Malam ya ce eh, kana yamzahu wa yuda'ibu wa yahzalu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi zolaya wasu lokuta a cikin magana, sannan kuma yakan yi wasa, amma bi qillatin. Manzon Allah yakan yi wannan kaɗan, ba sau da yawa ba, ma'ana kaɗan ne manzon Allah kan yi haka. Me yasa? Listi'abil jiddi waqatihi kullahu, saboda koyaushe galibi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci ne na wani abu mai muhimmancin da ba damar da za a ce a tsaya a ɗan yi raha din. Illa sai dai fa akwai bambanci tsakanin zolayar manzon Allah da wasansa da naka da nau. Ya nashi yake? Innahu kana fi mizahihi wa muda'abatihi wa hazlihi la yakhruju abadan an da'iratil haqq. Ko da manzon Allah zai faɗi magana yana nufin wasa, to amma magana ba ta taɓa fita daga haƙiƙanin gaskiyar abu. Maganar za ta iya ɗaukar ma'ana biyu, sai ya zamanto shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nufin kaza, amma kai kuma da aka gaya mawa sai ka ɗauka ana ɗan tsokanan ka ne. Shine bambancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da mu. Za mu ji yadda manzon Allah ke raha da matansa, da yadda yake yi da sahabbansa, da yadda ma yake yi da wa'inda ba su ba, insha Allah. Wa bihalin min al-ahwal wa huwa fi mizahihi wa muda'abatihi yuqaddimu ma'rufan li ashabihi bima yadkhulu alaihim min al-gibta was-surur. Wa bihalin min al-ahwal, kuma dai a wani irin yanayi ne, wa huwa, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fi mizahihi wa muda'abatihi, idan zai dan tsokani wani ko zai zaulaye shi ko zai yi wasa da shi, yuqaddimu ma'rufan, manzo Allah yakan gabatar da abun da yake abu ne mai kyau ko da'a ne ga Allah. Me yasa? Wato li ashabihi, ga sahabbansa, bima wato yadkhulu alaihim, irin abin da zai shiga, ko yudkhila alaihim, irin abin da manzon Allah zai shigar masu, min al-gibta was-surur, na ƙoƙarin yin koyi da wani a cikin wani abu mai kyau, ko kuma ya sanya masu farin ciki a cikin zuciyarsu. Wa ala atfalihim, Haka manzon Allah idan yakan yi wasa da yaran sahabbai ko yaran muminai, idza da'abahum, idan ya wasa da su, manufar shine ya sanya masu min alfarhi wal marhi was sururi wal hubur. Manzon Allah ya sanya masu farin ciki, yaro ya ɗan yi dariya ko ya ɗan ji wani sakewa haka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan. Wa bi isti'radina lil mawaqif an-nabawiyyah al-atiya, malam ya ce ta hanyar bujuro da wajaje mabambanta wa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsokani wani daga cikin sahabbansa ko ya ɗan yi wasa da shi, tatajalla lana al-haqiqa, yadda haƙiƙanin lamarin yake zai bayyana a sarari. Wahiya, haƙiƙar ita ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yamzahu wa la yaqulu illa haqqa. Manzo Allah yakan yi zolaya, yakan yi wasa da sahabbai, amma baya faɗar abin da baya gaskiya ba ne kuma. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa fil imkani li'tisa'i bihi fi dhalika. Kuma a cikin wannan akwai yiwuwar mutum ya iya yin koyi da manzon Allah, ya zamanto ko da za ka yi zolaya, ko da za ka yi wasa, madadin ka faɗi ƙarya, sai ka faɗi abin da zai iya zama haka yake. Li'annahu min al-maqdur al-mustata, domin abu ne wanda yake yiwuwa, abin da za a iya. Walaysa min khasa'isihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma wannan baya cikin khususiyarsa, ma'ana ba abu ba ne da aka keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi shi kadai. Bal huwa adabun, wannan ma wani ladabi ne amun wanda yake gamamme, ya akhudhu bihi kullu mu'minin qadara alaihi, wanda kowane mumini da zai iya yin wannan ladabin zai yi riko da shi. Wuri na farko, haddatha Anas ibn Malik radiyallahu anhu faqala, Anas dan Malik Allah ya kare yarda da shi ya ba da labari ya ce, inna rajulan ata an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fastahmalahu ay talaba ilaihi an yahmilahu ala ba'irin wa nahwi. Fastahmalahu, sai nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ya ɗauke shi akan dabba ko ya bashi aran dabba, imma dai raƙumi ko wata dabba da zai iya yin tafiya da ita. Faƙala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, inna hamiluka ala waladin naqa, za mu ɗauke ka akan ɗan raƙuma, za mu ɗauke ka akan me? Ɗan raƙuma. Faƙalar rajulu, sai mutumin ya ce, ya Rasulallah, ma asna'u bi waladin naqa, ya ce, ya manzo Allah, me zan yi da ɗan raƙuma? Yayi ƙarami, ai ba zai iya ɗauka ta ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal talidul ibilu illa nuq? Ah, to dama raƙumi yana haihuwar wani abu in ba ɗan raƙuma ba? Kaga abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, a dan kuyi zolaya, amma kuma haka abin yake. Raƙumi yana haihuwar wani abu in ba me, in ba ɗan raƙumi ba ko ɗan raƙuma? Fa kana qawluhu muda'abatan lirrajuli, da ka faɗarsa da ya ce za mu baka ɗan raƙuma ko za mu ɗauke ka akan ɗan raƙuma, sai ya zama na manzo Allah yana ɗan yi masa wargi ne haka. Wa mazihan ma'ahu, yana ɗan tsokanar sa ne ko zolayarsa, wa huwa haqqun la batila fihi, amma kuma abun haka yake, ba wata magana da za a ce ba gaskiya ba ne a ciki. Wa haddatha an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, An-Nu'man ibn Bashir ya ba da labari, Allah ya kare yarda da shi da mahaifinsa. Qala, ya ce, ista'adhana Abu Bakr an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wata rana Abu Bakr as-Siddiq ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya nemi izini. Da aka bashi izini, fasami'a sauta Aisha, sai ya ji sautin Aisha ala rasulillahi sallallahu aliyan, Fasami'a sauta Aishata aliyan ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ji sautin Aisha ya kera na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin tana magana da shi amma kuma tana daga me? Tana daga murya. Falamma dakhala, yayin da ya shiga gidan, tanawalaha, sai ya caci mota. Ai yarsa ce. Ko mun manta? Aisha yar Abubakar da Siddiq radiyallahu ta'ala anhuma. Dan haka sai ya caci mota ya kamo ta. Liyaltimaha, dan ya mare ta ko ya buge ta. Wa qala, ya ce, la araki tarfa'ina sautaki ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kar in ƙara ganin ki kina daga sautin ki har yana kere na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai na ji sautin ki daga waje. Faja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yahjizuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana ƙoƙarin kare shi. A ce ayi haƙuri, ayi haƙuri. Wa kharaja Abu Bakr mughdiba. Sai Abubakar ya fita daga gidan manzon Allah cikin fushi. Yassa ce fa ya samu tana magana da manzon Allah, tana magana da mijinta. Amma kuma sai ya fahimci sautin taya tana magana, sautin ta yana kere na mijinta, yana kere na manzon Allah. Kaga a matsayinsa na uba, ai ko ta kai shekara 1000 yana iya me? Yana iya hukunta ta. Domin ya nuna mata kuskure ne abu kaza. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tabe ta, inji Bahaushe ko? Da sai ya amshe ta. To fa kharaja Abubakar mughdiba. Sai Abubakar ya fita cikin fushi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina kharaja Abubakar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ummuna Aisha bayan Abubakar ya fita yana tsokanarta. Yace kaifa ra'aitini an qiduki an qastuki minar rijal. Ya kika gani? Wato na amshe ki daga hannun maza. Kin kuru. Da jikinki ya gaya miki. Kaga ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya me? Ya dan yi mata zolaya ne haka. Ce kamar dai ya ce kin kuru. Da kin ji jiki. Kaifa ra'aituni? Ya kika ganni? Kaifa ra'aitini? Ya kika ganni? An qastuki minar rijal. Na ƙwace ki daga hannun maza, maza na gaske, da kin ji jiki. Fa makatha Abubakarin ayyama. Abubakar sai ya ɗauki lokaci kwanaki masu yawa bai dawo gidan manzon Allah. Saboda jin haushin abin da yarsa ta yi. Kuma ga manzon Allah ya hana mi a hukunta ta. Allahu akbar. Thumma sta'adana ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana nan wata rana sai ya dawo. Tunda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi izini. Da aka bashi izini fawajadahuma qad istalaha. Sai ya samu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ummuna Aisha an shirya. Irin dan fadan na tsakanin mata da miji ko? To yanzu an shirya kuma gashi ana taraha. Faqala lahuma, sai Abubakar ya ce da su, adkhilani fi silmikuma kama adkhaltumani fi harbikuma. To ku sa ni cikin wannan sulhun naku kamar yadda kuka sa ni cikin fadan ku. Abubakar ya ce to tunda kun zo kun jefa ni, wato dai kamar ya ce kai tsakanin mata da miji Allah ne kyauta. Ya ce to tunda kun sa ni cikin fadan ku, to yanzu kuma cikin wannan daidaitawar taku ame a saka ni a ciki. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad fa'alna, qad fa'alna. Yace an gama ya Abubakar, an gama. Kaga ya manzon Allah tsokanar ta yayi, ya ce kin kuru da kin ji jiki. Kaga ai menene? Zolaya ce, amma kuma abin da ya faɗa ba haka ba ne. Da Abubakar ya samu dama ya jijjibge ta, kaga ya da jikinta ya me ya gaya mata.
Wa haddatha Anas ibn Malik radiya, okay, mun yi tsallake ko? Fa fi hadha alhadisi, a cikin wannan hadisi, min husnil ishrati, zaka ga kyawan zamantakewa da mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tibil muda'aba, da kuma kyawan yadda ya iya wasa da tsokana, ma la yakhfa ala muta'ammil, irin abin da baya buya ga duk wanda ya kalli wannan kissa da idan basira. Wa haddatha Anas ibn Malik radiyallahu anhu, haka kuma Anas dan Malik Allah ya kare yarda da shi ya ba da labari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi a wata rana, ya zal udhunaini, kai mai kunnuwa. Eh, manzon Allah ya ce kai mai kunnuwa. Wa hiya muda'abatun zahira, in ka kalla manzon Allah ya masa wasa ne. Wa hiya haqqun wadih, amma kuma gaskiya ce. Iz kullu insanin dhu udhunayn ithnatayn, ai kowane dan adam yana da kunnuwa guda biyu. Irin manzo Allah ya ce kai mai kunnuwa, bai dan ya ce kai Anas, sai ya ce me kai mai kunnuwa. Kaga ai da ji menene tsokana ce, amma kuma ba haka abin yake ba, baya da kunnuwan ne, yana da su. Wa haddatha Anas ibn Malik radiyallahu anhu faqala, haka kuma Anas dan Malik Allah ya kare yarda da shi ya ba da labari ya ce, kana rajulun min ahli al-badiyati yuqalu lahu Zahir, wani mutum daga cikin mutanen ƙauye ana ce da shi Zahir, sunansa kenan. Malamai suka ce shine Zahir ibn Haram al-Ashja'i. To wannan mutum ya kasance wa kana yuhdi lin nabi sallallahu alaihi wa sallam al-hadiyata min al-badiya, duk sanda zai zo birni daga ƙauye sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kyauta ta mutanen ƙauye, irin abubuwan da a ƙauye ake samu ko? Kamar yanzu ne a ce mutum zai zo sai ya zo maka da kuka da irin wannan abubuwan. Fayujahhizuhu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. To duk sanda zai koma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masa 'yan saye-saye haka. Ila arada an yakhruja, idan ya nufin ya fita daga garin Madina ya koma ƙauyensu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fihi yawman. Wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da wannan mutum, yana ba da labari dangane da mutumin. Manzon Allah ya ce inna zahiran badiyatuna. Ah, kun ga zahiru shine ƙauyenmu. Wa nahnu hadiruhu, mu kuma mu ne birninsa. Shine ƙauyenmu, mu kuma me? Mu ne birninsa. Ma'ana kamar shine wanda yake zo mana da abubuwa daga ƙauye, irin abubuwan da in muka gansu sai su burge mu. Shine wakilin mu a can, shine idan mu a ƙauye. Mu kuma idan ya zo nan, in ya tashi tafiya, dan abin da muka yi masa sai ya zama shine abin da zai burge shi. Kaga kenan Zahiru ya zama shine ƙauyen mu, mu ne birnin sa. Ai kaga wannan a dan kai wasa a ciki ko? Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuhibbu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana son shi ƙwarai. Wa kana huwa rajulan damiman. Wannan mutum ya kasance mutum ne wanda wato a zahiri ƙimarsa ba ta a halittarsa. Me nake nufi da wannan magana? Akwai wanda ya gane? Ƙimarsa ba ta a zahirin halittarsa. Me kenan? Eh? Na? Kirista ya to, wannan ya fi kusa da daidai. Ma'ana dai mutum ne wanda a yanayin halitta baya da kyawun halitta. Ba na so in ce mummuna. An gane? Akwai mutumin da za ka ga ƙimarsa ba a zahirin halittarsa take ba. Irin wai jinka ya fi ganinka. Idan ka gan shi sai ka rena shi. To amma kuma in ka ji wasu criterias da wasu requirements sai ce, wai wane ne shine wannan? Ko ba haka ba? Ka gan shi wani ɗan jigari-jigari haka.
Ko misali wani malami yana da wata murya mai kyau, shi kuma malami bai da
Yawwa, kamar yadda baba ya ce, kamar a ce malami ne ga daɗin sauti, amma kuma in ka kalle shi yanayin halittarsa ba kyakkyawa ba ne. Kamar wannan malamin da ya samu jarrabawa, Adil Alkalbari ɗin nan, ya taɓa yin tarawi a haram. In yanzu ka shiga YouTube za ka gan shi baƙi ƙirin, ga wani ƙaton hanci, astaghfirullah. Ba irin halittarsa ta Larabawa ba, amma kuma in ka ji sautinsa, sauti ne mai ratsa zuciya. Duk da ƙarshen lamari ya zo ya samu jarrabawa, yana raye har yanzu. To irin haka ne, ko ka ga wani mutum kana rena shi ɗan jigare-jigare, sai a ce kai ai professor ne, ai kaga zaka ji me, zaka ji wani abu. Ko a ce maka kai gangaram ne na Qur'ani, wa wannan abun, eh shi wannan abun. So shine malam ya ce, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuhibbu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana son wannan mutum. Wa kana huwa rajulan damima, mutum ne wanda yake kimarsa bata a zahirin halittarsa. Fatahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa yabi'u mata'a. Wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya same shi a kasuwa, ya kasa kayansa yana sayarwa. Fahtadanahu min khalfihi, sai manzon Allah ya rungume shi ta baya. Wala yabsuruhu ar-rajul, abin nan ko wala yabsuruhu ar-rajul, mutumin baya ganin sa tunda ta baya ne ko. Faqala, sai mutumin ya ce, arsilni man hadha, ka sake ni, waye wannan, waye ya riƙe ni, sakanni. Faltafata, sai ya juya. Fa'arafa annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya gane, oh, ashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala la ya'lu ma alsaqa dhahrahu bi sadri annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙi jaye jikinsa, sai ma ya riƙa ƙara tura bayansa dan ya haɗu da ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzon Allah sai ya riƙa cewa, man yashtari hadha al-abd, wa zai sai wannan bawan in sayar masa? Faqala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai shi wannan bawan Allah Zahir ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan wallahi la tajiduni kasidan, wato idan wallahi tajiduni kasidan, ya ce ai ba za ka samu mai saye na ba, ai ba za ka samu mai saye na ba, zan yi cumbai cumbu ko zan yi cumbu, haka ake cewa ko da Hausa, kaga na ma manta kalmar saboda sharrin Abuja. Zan yi cumbu, ba san cumbu ba, ana cewa cumbu, kai ba Bahaushe ba ne ai, baka ne kai, ka zo ka tsana ka koya Hausa. Cumbu, kwantai, an gane ko? Da cumbu da kwantai duka ana faɗa. Ina ne muke? Faqala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, idan wallahi tajiduni kasida. Sai mutumin ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ko wallahi zaka same ni ba mai saya, zan yi kwantai ko zan yi cimbo. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, lakin inda Allahi lasta bikaside, ai kai dan a wajen Allah ba wanda za a ki saya ba ne. Anta inda Allahi ghal, kai mai tsada ne a wajen Allah. Falmizahu fil hadithi zahirun, tsokanar da manzan Allah ya mashi a hadisin a ƙarara take, bi suratin wadiha, da sura wadda take a fili, wa ma'ahu min kamalil khuluqi wa husnis suhba. Amma kuma tare da haka zaka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kamala ta mu'amala da mutane da kyawun ɗabi'u. Wa tibi al-mukhalatati Ma la yazidu alaihi, da kuma yadda manzon Allah ya iya cuɗanya da mutane, irin abin da ba wanda zai iya yin sama da haka. Kar ku manta, mutumin nan mutumin ƙauye ne, sannan kuma a yanayin halittarsa gashi nan dai masha Allah, amma ba duk da haka manzon Allah ya rungume shi yana tsokanarsa. Amma mu gane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai saya wannan bawan, shi sai ya ɗauka manzon Allah yana nufin bawa da ake sayarwa a kasuwa, shi ko manzon Allah yana nufin bawan Allah. Kaga tsokana ce ko wato zolaya ce, amma kuma abin haka yake. Shi sai ya ɗauka ai manzon Allah yana nufin bawa da ake sayarwa, shi yasa ma ya ce izan wallahi tajiduni kasidan, ai ko zan yi tumbu, zan yi kwantai dan ba wanda zai saye ni. In ma kana so ka sayar da ni to ba wanda zai saya. Amma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin bawan Allah, shi yasa ma sai ya ce mashi ayya, ai kai din ba wanda baya da kima ba ne, anta indallahi ghal, kai mai tsada ne a wajen Allah. Kaga meye wannan? Wasa ne, amma kuma a lokaci ɗaya gaskiya ce. Sallallahu alaihi wasallam. Wa rawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito rahimahullah, Allah ya masa rahama, anna rajulan kana yuqalu lah Abdullah, wani mutum ya kasance ana kiransa Abdullahi, wa yulaqabu bi himar, sai sahabbai suke masa laƙabi da jaki. Me yasa ake masa laƙabi da jaki? Saboda yana yawan shan duka. Wa kana yudhiku an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum ya kasance yana yawan sa manzon Allah dariya sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yu'ta bihi fi sharab, akan zo da shi ya sha giya yayi tatul, ai as-sukur maye, li yuqama alaihi al-hadd, za a tsayan masa da haddi. Ya sha yayi tatul, a kawo shi gaban manzon Allah, manzon Allah ya ce a bulale shi, sai a tsayan masa da haddi. Shurbul khamr dama na daga cikin aljara'im allati tuqamu alaiha alhadd, akwai shurbul khamr da alqadhf da az-zina da al-liwat da al-hiraba da as-sariqa. To in ya zo sai a masa hukunci. Faji'a bihi yawman, wata rana sai aka zo da shi. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce la'anahu Allah, kai Allah dai ya la'anci wannan mutum. Ma akthara ma yu'ta bi, sau nawa ana zuwa da shi na ana masa haddin shan giya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tal'anhu, sai manzo Allah ya ce kar ka la'ance shi, kar ka tsine masa. Fa innahu yuhibbu Allah wa rasula, kai dai bashi da shan giyarsa, amma fa yana son Allah, yana son manzon Allah. Akwai mutumin da yana aikata zunubi, amma Allah yana son Allah kuma yana son manzon Allah. Kila yayi yayi ya rasa yadda zai ya bari, ko kuma abokanai ne sun hana shi ya bari. Wallahi akwai wanda suna aikata sabo ko zunubi su kansu ba su so, wallahi akwai su. To kuma wannan yana cikin imani. In ma kana yin wani abu mara kyau, ka riƙa zargin kanka, ka riƙa jin kai din wai dan me ma kake kaza, ka riƙa ganin kai kaskantacce ne a wajen Allah. To wannan sai Allah ya maka rahama akan wannan. Amma kana yi kana jin kai din wani don ne, ko kana jin ai kai din wayayye ne, ko wanda baya yi shi me ba ƙauye ne ba gidaje ne. A in ka je lahira akwai matsala, Allah tsare. Fa qawluhu, fadarsa da ya ce wa kana yudhiku nabiyya, ya kasance yana ba manzon Allah dariya. Dalilun ala annahu yumazihu hatta yadhak. Wannan ya nuna mutumin ko manzon Allah yakan tsokane shi har ma wasu lokuta ya dariya. Wal mizahu yakunu bayna ithnayn. Duk inda kaga zolaya to mutane biyu ne ai. Mutum ya zolayi kansa? A wa kullu wahidin yumazihu athani. A za a samu wannan yana tsokanar wannan, wannan ma yana me? Yana ɗan yin wasa da wannan. Wa haddatha Anas ibn Malik radiyallahu anhu faqala, kuma Anas dan Malik ya ba da labari ya ce, Kana lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam hadin yahdu bi nisa'ihi yuqalu lahu Anshaja. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da wani sahabi sunansa Anshaja, wanda shi idan ya ɗan rera wata waƙa, to sai dabbobi su rinka sauri, su riƙa jin nishaɗi, suna tafiya ba tare da gajiyawa. Fahada, wata rana ana kan hanya kawai sai ya ɗan rera wannan waƙa ɗin. Fa'a'anaqatil ibilu, sai raƙuma suka zabura suka fara sauri. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai haka ya Anshaja. A wata riwaya kuma mahlan ko ruwaidan ya Anshaja, ka bi a hankali ya kai Anshaja. Urfuk bil qawarir, bi a hankali da kayan ƙarau, bi a hankali da mazubai da aka yi su da tangaram. Sai manzo Allah ya kira mata da me? Kayan ƙarau. Kaga ai tsokana ce. Tangaram ba wuya sai ya me? Sai ya fashe. Mahlan urfuq, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ruwaidan ya Anshaja, ko wai haka ya Anshaja, ce kai canka ya kai Anshaja, urfuq bil qawarir, bi a hankali da kayan gilas, mazubi da aka yi shi da ƙarau, aka yi shi da tangaram. Aibin nisa, manzo Allah yana nufin mata ne fa akan dabbobin, ba maza ba. Fa itlaqul qawariri ala nisa, manzo Allah ya kira mata da tangaram, muda'abatun zahiratu, wato wasa ne a zahiri, tsokana ce, zolaya ce ta zahiri ko. Wa wasfuhunna bil qawarir, wa wasafuhunna bil qawarir, ko wa wasafahunna bil qawarir, wa wasafahunna bil qawarir, manzo Allah ya siffanta su da tangaram li da'afihinna, saboda me? Raunin su. Falau saqatat ihdahunna min hawdajiha, da a ce ɗaya daga cikin su za ta faɗo daga cikin haudaj ɗinta, wannan ɗan gidan da ake yi a ɗora kan dabba, la takassarat, da karewa za ta yi. Ba dole ba ne ta iya jure jikin mace, ba kasafai yake jure wahalar da jikin namiji ke iya jure mawa ba, ko ba haka ba? Walau kunna ghaira ummahatil mu'minin, da a ce ba iyayen mu'minai ba ne, ba matan manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, la sahha an yuqal, da ya inganta a ce innal huda wa huwa sautul hadi ar-raqiq qad yujidu fi nafsi al-mar'ati atharan ala ghairi salih. Al-huda, wato wannan rera murya da za a yi ga namiji wanda yake da wannan baiwar ta wato sauti mai banƙayi, to da za a iya cewa yana ma iya yin tasiri ga wato mace. Akwai matar da za ta ce wallahi ni sautin shi ke burge, ko ba haka ba? Kamar yadda akwai matar da kuma sautin ta ne kyanta, in ka ganta ba za ka saye ta kwabo ba, amma idan ta yi magana kamar gol haka za ka je ta. To su suna da wannan. Wa haddatha Masruq an Aisha radiyallahu anha qalat, haka Masruq ya ba da labari, tabi'i ne, daga ummuna Aisha malamarsa, Allah ta'ala ya kare yarda da ita, tace haddatha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nisa'ahu dhata lailatin haditha. Wata rana, wani dare, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba matansa labari. Manzo Allah yakan zauna da matansa da daddare haka bayan isha'i, sai ai ta fira. Wasu lokuta ya ba su labari da zai ɗebe musu kewa. Haka manzo Allah ke yi sallallahu alaihi wasallam. Ai shine har wata rana ya ba su labarin hadisin Ummu Zar'in ko mazajen nan guda 12.
11. To manzo Allah ya ba su wannan labari. Faqalat imra'atun minhunna, sai wata daga cikin matansa tace, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ka annal haditha hadithu khurafa. Wannan hadis, wannan labari kamar dai labarin wato kunne ya girmi kaka. Haka tace da manzan Allah. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, domin shi khurafa za mu ji labarinsa, shi yasa za ka gane tana nufin kamar labarin kunne ya girmi kaka. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, atadri ma khurafa? Kin san waye khurafa? Inna khurafata kana rajulan min bani Azra. Shi khurafa wani mutum ne daga kabilar Banu Azra. Asratul jinnu, a lokacin jahiliya aka yi shi, aljanu suka kidnapping ɗinsa. Aljanu suka kidnapping ɗinsa, shine asratul jinn. An gane? Me kace? Wani bawa Allah ya ce ashe aljanu suka fara kidnapping. Wannan ya faru a lokacin jahiliya kafin ma zuwan manzon Allah, kuma labari ne a lokacin jahiliya, labari ne an yi shi, haka ake cewa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna khurafata kana rajulan min bani Azra. Khurafa wani mutum ne da aka yi a lokacin jahiliya daga kabilar Banu Azra. Asrathu aljinnu fil jahiliya, aljanu suka sace shi, suka yi kidnapping ɗinsa a lokacin jahiliya. Famakatha fihim daharan tawila, ya rayu a cikinsu zamani mai tsawo. Thumma radduhu ila al-insi, daga baya sai suka maido shi duniyar mutane. Da suka sace shi sai suka kai shi duniyar mai aljanu. Daga baya sai suka dawo da shi duniyar mutane. Fakana yuhaddithu an-nasa bima ra'a fihim min al-ajaib ko min al-a'ajib. To sai shi wannan kurafa din yake ba mutane labarin abubuwa na ban mamaki da ya gani a duniyar aljanna. Faqalan nasu, daga nan sai mutane suka riƙa cewa hadithu khurafa, labarin wa khurafa. Ma'ana ita sai ta ce, ya Rasulallah, wannan labari kamar dai labarin khurafa, ma'ana irin kunne ya girmi ne. Sai manzo Allah ya ce, ayya, kin san waye kurafa kuwa? To bari in baki ilimi, ai kin ji asalin labarin. Wal muda'abatu fi hadha al hadith zahiratu, wargi ko wasa da manzon Allah yayi da iyalinsa cikin wannan hadisi a zahiri take. An gane? Fi raddi alal qa'ila, ta yadda manzon Allah ya bawa wadda tace ka hadisi khurafa jawabi, ya mata raddi, ya mata martani. Hadithu khurafa, adadin manzon Allah ya ce, ah, kina nufin ƙarya nake, ko ba haka ba? Sai manzon Allah ya maida abin wasa, sai ya tsokane ta ya ce, ai kin ji asalin ma labarin. Wa qassa alaiha qissata khurafat al-azri, sai ya bata labarin khurafa al-azri wanda yake dan kabilar wato Azra. Haddatha al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, al-Imam al-Hasan al-Basri ɗaya daga cikin manyan tabi'ai ya ba da labari, Allah ya masa rahama. Faqala ya ce, atat imra'atun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqalat, tace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ud'u Allah li an yudkhilani aljanna, roƙa mani Allah ya sani aljanna. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya umma fulan, ya ke mahaifiyar wane, ya faɗi laƙabinta, kama a ce ya ke maman wane. Innal jannata la yadkhuluha ajuz, Ai tsofaffi ba su shiga aljanna. Tsohai tsohai da ke kice a roki Allah ya shigar da ke aljanna. Fawallatil ajuzu tabki, sai tsohuwan nan ta juya ta tafi tana ta kuka. An ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhbiruha, kai ku bi ta ku gaya mata fa, ku je ku bata labari, annaha la tadkhuluha wa hiya ajuz. Ina nufin ba za ta shiga aljanna a haka ba tana tsohuwa. Fa inna Allah ta'ala yaqul, ai Allah yana cewa inna ansha'na hunna insha'a faj'alnahunna abkaran uruban atrab. Mu ne muka kage halittar su, kagar da babu kamarta, ba wanda ya iya ya halicci kamar hurul idi ko matan aljanna. Sannan kuma faja'alnahunna abkaran, sai muka sa matan aljanna gaba ɗayan su ƴan mata ne fresh, ba belgiya a aljanna. An gane ko? Eh. Ba bazawara a aljanna, ba tsohuwa. An gane ko? Branded news, branded news, sabuwa fil a cikin kwali ko a cikin leda. Ko da matarka ce, to haka Allah zai sa a maida ta. Uruban atraban, masu yawan taririyar miji su ne uruban atraban, tsaraikun juna. Matan aljanna shekarunsu ɗaya. Dan ma kar ka ga wata ka ce kai wannan ko dai ta fi taka kyau ko ta fi taka yarinta. Uruban atraba. Ai kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsokanar ta yayi, amma kuma abin da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. Wa haddatha anna imra'atan ja'at tas'alu an zawjiha. Haka kuma al-Hasan al-Basri ya ba da labari cewa wata mata ta zo tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da mijinta. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zawjuki alladhi fi aynayhi bayat, mijin nan naki wanda idan safari kal. Idan mutum ya makance, ya idanunsa ke komawa? Za ga sun yi fari ko? Galibi akwai wanda za ga idanunsa sun yi fari kal amma ba su gani. Fabakat, kawai sai ta fashe da kuka, mijinta ya makance. Wa dhannat anna zawjaha amiya, sai tunanin manzo Allah yana nufin mijinki fa ya makance, mijin nan naki da ya makance, mijinki da idanunsa suka koma fari kal. Fa ulimat anna al-ayna la takhlu min bayat. Sai aka gaya mata aka ce ke manzon Allah ya ce ki daina kuka, ai idanun dan adam ba su rabuwa da fari, kowa akwai fari cikin idansa ai. Fa kanat muda'abatan, sai wannan ya zama wasa ne manzon Allah ya mata, ka muda'abatihi lil ajus, kamar da yadda ya dan tsokani me wannan tsohuwa. Wa misdaqan lima qaddamnahu, kuma wannan sai ya zama gaskatawa ne ga bayanin da muka yi a baya, min annahu sallallahu alaihi wa sallama la yaqulu fi mizahihi illa haqqan. Manzo Allah baya faɗar wata magana ko a zolaya ko a wasa sai abin da haƙiƙanin abin haka yake. Sallallahu alaihi wa sallam. Faqad qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, haƙiƙa Abu Hurairah ya ce, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙalu sahabbai sun ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, innaka tuda'ibuna. Ya Rasulallah, kana tsokanan mu fa, kana wasa da mu. Qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni la aqulu illa haqqa. Ai ni bana faɗar duk wata magana sai abin da yake gaskiya. To yanzu mu kalla tun daga labari na farko da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai da na takwas da na tara da na goma, kowannen shi haka abin yake. Gaskiya ne ko? Duk abin da manzon Allah ya faɗa haka yake, amma kuma ya faɗe shi a manufar me? Wasa da tsokana. Ka wannan yan uwa musulmi, Yana cikin abin da za mu koya a rayuwar manzon Allah. Za ka iya yin wasa da mutane, amma ba a san mutum ya saki baki kuma. Ka san wani a wasa sai ya wuce gona da iri, ya dinga ɓarota, ya dinga sakin maganganu, ba a yin haka. Ko da za ka yi wasa ya zamanto kana da me? Kana da linzami. Kana da linzami. An gane ko? Ta yadda wato abin zai ɗauki a ma'ana mai kyau kuma ba zai zamanto cin mutunci ba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Haka idan iyalinka ne zaka iya yin wasa da su, ka tsokane su kamar yadda manzo Allah ya tsokani matansa. Allah ta'ala a nan za mu dasa aya, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana. Allah ta'ala lahu bis-sawabi wa ilayhi al-marji'u wal ma'ab. Wassalamu alaikum. Yau mun samu sa'a mun yi har shafi 2.5. Lokacin namu yayi albarka sosai. Yayi daɗi ko? Alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Allahumma.